A shekarar 2023 ne 'yan Najeriya suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar da nufin samun sauƙi kan halin da aka faɗa ciki lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sai dai watanni kaɗan bayan ya hau kan mulki, al'amura sun ƙara rincaɓewa a Najeriya sakamakon matsanancin tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ta faɗa ciki, wanda kuma shine mafi muni a tarihin Najeriya cikin shekaru 27 da suka gabata. Wasu 'yan ƙasar dai sun ce tura fa ta kai bango kan wannan halin da ake ciki.
A tsadar rayuwar na gaya ma, shugabanninmu sun saka mu a cikin bala'i, sun saka mu a cikin masifa, saboda mun zaɓe su domin mu samu canji. Alhalin canji da muka zaɓa ba shi muka samu ba, sai suka ƙara jefa mu a cikin bala'o'i. Shugabannin suna ji, suna gani, kuma sun tabbatar da cewa talaka yana cikin wahala, yana cikin masifa. Daga su 'ya'yan sai su ɗabi 'ya'yan su kai su Ingila ko kuma su kai su ƙasar waje, su je su suna ba su kuɗaɗen da za su ci gaba. Amma mu talakawa, saboda an mai da mu shashashu, ba abin da muka iya, ba mu san komai ba, mu san 'yancin mu ba, mun dangwala musu ƙuri'a, sun guje mu, sun saka mu a cikin bala'o'i. Abin da nake kira da gwamnati shine ta gyara. Gwamnati ki gyara, saboda wallahi duk talakan da mu da kaga mu a fusace muke, saboda an kawo mu kololuwa. Yawa, idan ba a gyara ba, mu za mu ɗauki mataki da kanmu, mu talakawa. Yawa, in kuma suka gyara, to wallahi ba in ba ku gyara ba kuma talaka mu an kawo mu ƙarshe, wallahi mun shiga bala'i. Idan haka za mu nemi yanci da kanmu.
To, wannan tsadar rayuwa muna ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda duk yanzu abubuwan da kashina sun riga sun ɗan taɓarɓare da abubuwan. Yanzu kaman kana aunan abinci, za ka je ka samu inda kana saya 500, yanzu za ka je ka samu 1,500 ne. Ko maganan hidimomin cikin wannan tsadar rayuwar da muke ciki, maganan abin safara, abin hawa ma wanda za ka hau daga inda za ka je wajen aikinka, in aka faɗa maka za ka ji nan ma masu mashin su ma sun canja al'amarin abu, saboda mai ɗin ya zamanto yana da wahala, kuma kuɗaɗen yanzu harkokin shigowan ba sa shiga kamar irin na da, saboda al'amari an shiga cikin wani irin tsadar rayuwa ne wanda babu daɗi. Saboda haka muna kira ga gwamnati don Allah da ta dubi talakawan Najeriya da idon rahama.
Ina aikin acaɓa ne, amma har ga Allah muna fuskantar ƙalubale iri-iri da yawa. Yawa, saboda tsadar rayuwa, abubuwan da mutum yake samu har ga Allah ba ya san abin da zai ci, balantana har ya samu wani hidima. Mu dai muna roƙon Allah, Allah ya dafa mana, Allah ka sassauta mana wannan lamari. Amma muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, abin da ya kamata gwamnati ta yi, su duba inda hanyoyin da za a mana sassaucin abubuwa a yi, kuma ya kamata a samu aikin yi ko da bai da yawa dai, ko baka ba, wanda za mu ringa taimakon kanmu da kanmu.
Awu nake yi, ina sai da kayan abinci. Yau zan sai da shi farashi 1,000, gobe za ka ga an ƙara ₦100, an ƙara ₦50. In ka zo ma hasali ma wani kuɗin da zai samu ya zo ya sayi kayan ma babu. To kaga irin wannan rayuwar ya kamata a ce gwamnati ta shiga. Ga tsadan man fetur, ga tsadan abinci.
Kira na gwamnati su duba girman Allah, su duba girman Allah, su gyara wannan yanayi. Mu muna roƙon su don Allah, don Annabi, tsoron Allah. Mu talakawan Najeriya muna musu iya biyayya, amma idan abu ya kai wuya, ko me talaka zai iya idan ya nemi fita ma kansa. Muna so su sauwaƙa mana wannan sauƙin. Muna neman sauƙi a gun Allah, su rage mana, su mai da tallafin man fetur. Idan ba su mai da tallafin fetur ba, san Allah duk hanyar da za su bi a samu sauƙi. In buɗe boda shine mafi sauƙi, a buɗe. In ba boda ba ne mafi sauƙi, in mai da tallafin man fetur shine sauƙi. Muna neman a sauƙaƙa mana, muna cikin wani hali wallahi. Talaka ba a sanya dai da rayuwarsa ba. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku kawo mana mafita mu samu sauƙi a rayuwarmu, saboda muna cikin tsanani gaskiya. Muna neman sauƙi a gurin Allah, kuma musamman shugaba mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ka ji tsoron Allah. Mun zaɓe ka ne saboda muna tunanin da ka kama da ka canja mana yanayin mulkin da muka bari a baya.
Yanayin tsadan farashin abubuwa da yanayin abu da aka ce abu yau ₦100, gobe koma a ce maka 150. Ga yanayin samun kuɗin a wajen al'umma kullum daɗa baya-baya yake. Idan kai ma'aikaci ne, yau albashinka ₦30,000, shekara 20 da ya wuce ba a samu ƙarin ko sile 5 ba. Kai kuma kullum ka je sayan kaya farashi yana hawa. To gaskiya wannan al'amari yana takura wa mutane, an shiga wani yanayi a ƙasa.
Akan samu a ci sau biyu, wani kuma sau uku, amma wallahi da dama mutane da dama wanda muna ji muna gani, abinci sau ɗaya ma suke ci a rana. Abinci sau ɗaya mutane suke ci a rana, gaskiyar magana. Kai waɗansu ba ma sa samun daman da za a ɗora abinci kwata-kwata a rana. Haka yara da su wuni, haka yara da su kwana.